كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 33 sharhi da muke gabatar ma Mukhtasar Shu'ab al-Iman, hadisai da aka ciro daga littafin Al-Jami'u li Shu'ab al-Iman na al-Imam Ahmad bin al-Husayn al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba shafi na 53 insha Allah. Wannan darasin sharhi ne game da reshen imani na 25, kuma yana ɗauke da bayani na farko akan tafiyar hajji. Ya ce alkhamis wal ashirun min shu'abil iman, wato reshen imani na 25 shine alhajju. Ya kawo dalilai waɗanda suke alaƙanta aikin hajji da imani. Akwai dalilai masu girma daga cikin Alƙur'ani. Ya kawo waɗannan dalilai muhimmai. Dalili na farko shine aya ta 97 ta suratu Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walillahi alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Walillahi alan nasi, hukunci ne na Allah akan mutane, hijjul baiti, ziyarar Ka'aba, liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda hanya ta sawwaka gare shi. Wannan ayan babu shakka a duk Alkur'ani babu ayar da take bayani game da matsayin aikin hajji fiye da ita. Dalilin da yasa ya kawo ta a matsayin hujja ta farko kenan, tana buƙatar sanin abubuwa da ɗan dama. Abu na farko wato shine yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara ayar kanta, kuma za ka gani ta bayanin malaman tafsiri daban-daban. Yana cikin bayanin al-Imam al-Qurtubi a littafin tafsirinsa al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, yana mujallar na 4 shafin 130. Kuma hakanan al-Imam Shaukani ya gabatar da wannan bayanin a tafsirinsa Fathul Qadir, yana mujallar na farko shafin 232. Wato yanda Allah ya tsara wannan maganar, magana ce wanda Allah ya tsara ta akan ilimi kuma tsari irin na Larabci, wanda kai tsaye yana tabbatar da aikin hajji dole ne, saboda yanda tsarin ayat ta zo. Domin idan aka ce walillahi alan nasi, abinda Allah yake nufi lillahi fardun wajibun alan nasi. Allah yana da wata farilla, Allah yana da wani wajibi wanda ya ɗora shi akan mutane. Shine tsarin Larabci. Al-Imam Shawkani ya ce Allamu fi qawlihi lillahi, wannan lamun ɗin da ya zo, walillahi, wannan lamun hiya allati yuqalu laha, ita ce ake kira da Larabci lamul ijabi wal ilzami, lamul ijabi wal ilzami. Wannan lamun ɗin matsayinta tana da matsayi musamman. Da Larabci ana kiranta lamun na wajabtawa, lamun na tilastawa.
A tsari na larabci idan aka kawo wannan lamun ɗin, yana nufin dole ne, baya buƙatar fassarar wani malami. Duk balaraban da aka yi mar magana inda ya san larabci, to ya gane maganan ana tilastawa ne. To abin da ke nuna ita wannan ayar ita ce tafi girma daga cikin ayoyin da suke nuna matsayin aikin hajji, saboda ita ayar kalmomi guda biyu Allah ya kawo a cikinta. Kaga lamun ɗin nan, inda shine ake kira lamul ijabi wal ilzam. Thumma zada hadha al ma'ana ta'kidan, sai Allah ya daɗa ƙarfafa ma'anar, sai ya ce ala, kaga kenan alan nasi, baya ga lamun na al-ilzam, sannan kuma akwai harafi na ala, sai ce fa innahu min awdahi dalalati alal wujubi. Waɗannan suna daga cikin mafi bayyana hujjar cewa hajji dole ne, alal wujubi inda al-arab. Duk balaraban da aka karanta masa wannan ya fahimci abin da ake nufi. Misali, da larabci akan ce li fulanin alayya kaza, li fulanin alayya kaza, wane yana bi na kaza, kaga kenan akwai hakkin wane a kaina. Sai ya ce to fa zakara Allah subhanahu al-hajja, sai Allah ya kawo hajji, maimakon ya gabatar da aikin kafin bayanin hukuncin, sai Allah ya gaggauta hukuncin kafin bayanin aikin, saboda ya nuna maka muhimmancin aikin hajji. Wato asali hajji farilla ne akan mutane, hajji farillan Allah ne akan mutane, wanda shine asalin magana. To amma sai Allah ya jinkirta kiran hajjin sai da ya bayar da bayani akan waye wanda ya shar'anta, sai da ya fara kawo sunan shi, lillahi alan nasi, sannan sai aka kawo hijjul bait. Kaga kenan sai da Allah ya tabbata, don ka gane shin hajji ɗin nan yana da muhimmanci, sai Allah ya fara bayani ai hukuncinsa ne wanda ya ɗora wa mutane, sannan sai ya ce aikin hajji, wanda akwai misalansa da yawa a cikin Alkur'ani. Don haka malamai suka ce babu wata hujja da ta bayyana ƙarara a larabci tsarin da Allah ya kawo wanda ke nuna maka aikin hajji dole ne fiye da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wannan aya. Fa zakara Allah subhanahu al-hajja bi ablaga ma yadullu ala al-wujubi. Babu tsarin da zaka kawo a larabci wanda zai tabbatar wa mutane muhimmancin aikin hajji fiye da tsarin da Allah ya ma wannan aya. Babu shi. Ta'akidan li haqqihi wa ta'ziman li hurmatihi. Ya tabbatar da hajji hakkinsa ne, to sannan kuma hajji yana da hurumi. Saboda haka yasa ya fara gabatar da matsayin hajjin ai daga wurinsa ne. Wa hadha al-khitab shamilun li jami'in nasi. Sannan sai Allah maɗaukaki ya ce akan mutane, kaga ba a ce akan mabiyan Annabi Muhammad ba, ba a ce akan Larabawa ba, alan nasi, akan mutane. La yakhruju anhu illa man khassasahu dalil. Saboda ka babu wanda zai fita daga wannan hukunci na Allah sai wanda shari'a ta tabbatar yana da uzuri, kamar yaro da bai balaga ba, wal abdu, kamar bawa wanda ke ƙarƙashin mallakar wani. Wannan duk bayanin malaman tafsiri ne waɗanda suka yi la'akari da tsarin kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gabatar a littafinsa mai tsarki. Al-Imam Tabari, Allah ya masa rahama, ya ce ya'ani bi zalika jalla sana'uhu, ai abin da Allah yake nufi da wannan aya, wa fardun wajibun lillahi ala man istata'a min ahli taklif as-sabila ila Hajj baitihi al-haram al-hajj ilayhi. Wato Allah yana cewa farilla ce, dole ne wanda Allah ya ɗora ma wanda yake da hali inda ya balaga to ya tafi aikin hajji. Wannan farilla ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mutane. To kaga a nan tunda Allah ya ce alan nasi, kar ka ɗauka aikin hajji ya fara daga zamanin Annabi Muhammad. Kaga Allah da kansa ya nuna cewa tun daga annabawan farko har zuwa kan Annabi Muhammad, aikin hajji wannan hukunci ne na Allah, dole ne. Kaga bai ce al'ummar Annabi Muhammad ba, Lillahi alan nasi. Saboda haka aikin hajji ya tabbata shari'ar annabawa gaba ɗayansu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a cikin hadisai daban-daban. Kamar misali akwai hadisin Abdullah bin Abbas. Hadisin Abdullah bin Abbas al-muttafaqu alai. Manzon Allah ya ce amma Musa, amma Annabi Musa alaihi salam yana gaya masa habbai, fa ka'anni anzuru ilaihi, kamar yanzu ne gashi ina ganin sa. Manzon Allah yake ba mu labari. Idin hadara, ga Annabi Musa ya gangaro wani kwari alwadi yulabbi, yana cewa labbaik Allahumma labbaik. Manzon Allah yake gaya masa habbansa. Wata annabi yana tabbatar musu abin ya auku, sai yake cewa kamar gashi ne ina gani, ko da dake su ba sa gani. Kaga Allah ya nuna ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aikin hajjin Annabi Musa. Bayan haka sai manzon Allah ya ce ka anni anzuru ila Yunusa, kamar ga annabi Yunusa ne ina ganin shi yanzu ɗin nan, ala naqatin hamra, ya taho akan wata jar taguwa. Annabi ya siffanta hatta akalan taguwar, sai da annabi ya siffanta. Manzon Allah ya ce wa alaihi jubba min sufin. Annabi Yunus yana sanye da wata alkyabba wanda aka saka ta da gashin dabba. Yuhillu naharan, gashi nan ina gani ya ɗauki harami da rana. Bi hadhihi saniya, manzon Allah ya ce a wannan kwari mulabbiyan, yana talbiya, yana cewa labbaik Allahumma labbaika. Annabi Yunusa, kaga annabi ya ba mu misali da Annabi Musa, ya kawo misali da annabi Yunusa. Hadisin yana Sahih Bukhari, musamman al-Imam Bukhari ya masa babi hajju Musa wa Yunusa sallallahu alaihi wa sallam. Hajjin Annabi Musa da annabi Yunus, sunan babin kenan. Shine hadisin 5913. Sannan ya kawo shi a babu talbiya, babu talbiya idan hadara fil wadi. Yaushe ake son kai talbiya? Idan kana gangarawa ya kamata ka riƙa labbaik Allahumma labbaik. Saboda haka yasa annabi ya kawo wannan hadisin, shine hadisin 1480, yana Sahihu Muslim, babul Isra bi Rasulillah, hadisin 166. Da wannan ma wato riwaya ce ta Abdullah bin Abbas. Wannan riwayar ita ma ta inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salla fi masjidil khaifi, masallacin da yake wurin jifa. Wannan masallaci idan ka je wurin jifa zaka ga babban masallaci, shi ake kira masjidul khaifi. Manzon Allah ya ce wannan masallacin salla 70 nabiyyan, annabawa 70 sun yi sallah a cikinsa. Sai manzon Allah ya ce minhum Musa, daga cikinsu akwai Annabi Musa. Shi yasa wannan masallacin ana kiransa da Masjidul Anbiya'i, masallacin annabawa, saboda kalmar manzon Allah. Wannan yana Sahihu Targhib, hadisin 1127. Kaga ya hadisan nan sun tabbatar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a wancan aya ta suratu Ali Imran, lillahi alan nasi. Aikin hajji bai tsaya ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Abu na biyu game da ita wannan aya da yake maganar Allah tana ɗaukan ilimi mai faɗi. Kaga ayat ta tabbatar mana aikin hajji ya shahi kowa. Sannan na biyu fa sai Allah ya ce manistata'a ilaihi sabila. Kaga ayat ta tabbatar da waye hajji ya zama dole a kansa. Allah bai tsaye da maganar ba sai da ya faɗi wannan. Akwai hadisin Anas bin Malik. Anas ya ce ƙila ya Rasulallah, an taɓa tambayar manzon Allah, masabilu, Allah ya ce wanda hanya ta sawwaka gare shi, me ake nufi da hanya? Yana so ya ji bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan kalmar ta Alqur'ani, man istata'a ilaihi sabila, wanda hanya ta sawwaka gare shi. To me ake nufi da hanya? Sai manzon Allah ya ce azadu war rahila, ka samu guziri, ka samu abin hawa. Wannan shine hanyar. Hadisin yana Sunan Daraqutni na Kitabul Hajji, Kuma akwai malamai da yawa waɗanda sun inganta shi, kamar al-Imam al-Hakim. Kuma galibin masana hadisi suna cewa hadisin mursal ne. Kamar misali zaka gani ta bayanin Ibn Hajar a littafin At-Talkhisul Habir, yana mujallal nabi shafin 482, ya ce rawar Daraqutni wal Hakim wal Baihaqi an Anas. Waɗannan malamai, al-Imam Daraqutni, al-Imam al-Hakim, al-Imam al-Baihaqi, a littafinsa As-Sunanul Kubra kenan, ba a wannan littafin da muke karantawa ba. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo hadisin Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake fassara ita wannan aya ta 20 97 ta suratu Ali Imran, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila. Kila sai aka ce, ya Rasulullah, masabilu? Me ake nufi da wannan hanyar? Me ake nufi da tafarki ga wanda tafarki ya sauka gare shi? Kala sai annabi ya ce, azadu war rahila. To al-Imam al-Baihaqi da yake ya kawo hadisin a littafin As-Sunan al-Kubra, sai ya ce as-sawabu an Qatada anil Hasani mursalan. Asali abin da ya inganta game da wannan hadisin, hadisi ne mursal, bai isa ga Anas bin Malik ba. Wato riwaya ta al-Imam Daraqutni sanaduhu sahihun lakin ila al-Hasan. Isnadin hadisin ya inganta amma ya tsaya ga al-Hasan al-Basri. Kaga kenan ya dai tabbata hadisin ya inganta, amma babu tabbaci game da sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ruwaito wannan hadisin daga manzon Allah. Zaka ga takhrijin sa a littafin Irwa'ul Ghalil, yana mujallad na 4 shafi na 161. Al-istita'atu al-madhkura fil aya, Allah maɗaukaki ya ce man istata'a ilaihi sabila. Me ake nufi da wanda hanya ta sawwaka gare shi? Yashmalul badaniya wal maliyya. Kaga ya tabbatar da sai kana da sauƙi ta wajen dukiya, kana da sauƙi ta wajen lafiya, to kai ne hajji yake wajaba a kanka. In ka dubi fatawar lajina wanda yana mujallar na 11 shafin 30, malamai suka ce al-istita'a bin nisbati lil hajji, abin da ake nufi da wanda hali ya sawwaka gare shi ta sashin aikin hajji, an yakuna sahihal badan, jikinka na da lafiya, wa an yamlika min al-muwasalati ma yasul bihi ila al-bait al-haram, ila bait al haram, kana da ka mallaki abin da zai iya kai ka ɗakin Ka'aba. Me ake nufi? Min ta'ira, kana da kuɗin jirgi, aw sayyara, ko kana da kuɗin mota, aw dabbatin, ko wata dabba da zaka hau ta kai ka, aw ujratu zalika bi hasabi halihi, kana da kuɗin da zaka biya ladar da za a iya ɗaukan ka a kai ka Makka. Wannan guda kenan. Sannan yamliku zadan, kana da guzuri, yakfihi zahaban wa iyaba, guzurin ya ishe ka kaje ka dawo. To tunda an ce ya kamata ka mallaki guzuri, ala an yakuna zalika za'idan ala nafaqati man talzamuhu nafaqatuhu. Idan akwai wasu mutane da suke dogara da kai, to dole sai ka bar abin da za su ci gwargwadon zuwanka da dawowanka, hatta yarji'a min hajjihi, har dai ka dawo daga wannan aikin hajjin. Kaga bayan kana da guzuri, kana da abin hawa, to sannan ƙarƙashin guzurin dole sai ya zamanto ka bar abin da zai wadaci iyalanka ko iyayenka. Idan mace ce fa, ya kuna ma'al mar'ati zaujun, ƙa'ida ne ya zama akwai miji tare da ita, au mahram. In babu, to har yanzu ba ta ƙarƙashin manista ta'a ilaihi sabila. Dole ne a samu mijinta yana tare da ita fi safari halil hajji aw al umra, tafiyar hajji ko tafiyar umra. In babu, to ba ta cikin man istata'a ilaihi sabila. Ƙa'ida ne wannan, shine hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. To sannan abu na uku game da ita wannan aya, tana karantar da mu hajji sau ɗaya ne, domin da a ce hajjin ya fi sau ɗaya, da Allah ya yi magana a kai. Walillahi alan nasi hijjul baiti marra wahida. Hukuncin Allah akan mutane, akan su ziyarci ɗakin Ka'aba Kaga ziyartar ɗakin Ka'aba Allah ya nuna sau ɗaya ne, man istata ilaihi sabila, wannan sau ɗayan ma sai wanda hanya ta sawwaka gare shi. Kaga ayar kanta tana nuna mana cewar aikin hajji sau ɗaya ne. To kuma ya dace da hadisai da aka samu daga manzon Allah, domin akwai riwayoyi na hadisai daban-daban, kamar misali hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Abu Huraira ya ce, khatabana Rasulullah, manzon Allah ya mana huɗuba, faƙala sai annabi ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad faradallahu alaikumul hajja fahujju. Allah ya farlanta aikin hajji a kanku lokacin da wannan ayan ta sauko. Allah ya farlanta aikin hajji a kanku, don haka ku je hajji. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, a kullu amin ya Rasulallah, shin kowace shekara ne? To kaga abin da annabi bai faɗa ba, abin da Allah bai faɗa ba, don me zaka ƙirƙiro shi? Ka jira idan kowace shekara ne annabi zai magana. Fasakata, annabi ya yi shiru. Hatta ƙala salasan, sai da ya ta maimaita tambayar sau uku. Ya Rasulallah, a duk shekara sai mutum ya je hajji? Sai manzon Allah ya ce, lau qultu na'am, da na ce eh, la wajabat, wallahi da ya wajaba. Da na ce eh, to magana ta ƙare, da hajji ya zama dole a kowace shekara. Sai manzon Allah ya ce, wala mastata'tum, kun wallahi ba za ku iya ba. Ba shakka ba za mu iya ba. Akwai riwayar da ta zo, annabi ya ce, law qultu na'am la wajabat, walau wajabat lam taqumu biha. Da na ce eh, da ya wajaba, duk shekara sai an je hajji, kuma sannan ba za ku iya tsayuwa da wannan wajibin ba. Walau lam taqumu bihi, idan kuwa ba ku iya tsayuwa da shi ba, me zai biyo baya? Uzibtum, Allah zai muku azaba. Saboda kai sa karambani ba shi da kyau a gaban manzon Allah. Abinda Allah bai faɗa ba sai kai shiru, lokacin da Allah ya nufin zai faɗa zai faɗa. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fardil hajji marra fil umuri, sunan babin kenan. Al-Imam Muslim ya ce abin da yake karantar da mu, hajji sau ɗaya ne a rayuwarka take ta zama farilla. Shine hadisin 337. To shi wannan mutumin da ya yi tambayan nan ana kiran shi Al-Aqra bin Habis. Abdullah bin Abbas a riwayar da ya kawo ya bayyana sunan shi, ja'a mubayyanan yani fi hadhihi riwaya. Abdullah bin Abbas ya ce, innal Aqra bin Habis sa'ala Rasulullah. Al-Aqra bin Habis ya tambayi manzon Allah, fa qala, sai ce, ya Rasulullah, al-hajj fi kulli sana, shin aikin hajji ya wajaba a kowace shekara, aw marratan wahida, ko sau ɗaya ne? Sai annabi ya ce, la, bal marratan wahida, sau ɗaya ne. Faman zada fa huwa tatawwu'un, wanda ya ƙara to abin da ya ƙara ya zama nafila. Asali hajjinka na farko shine farilla, duk wani hajji da ka je a bayan wannan ba farilla ba ne, nafila ce, ana ta ƙara maka lada. Akwai riwayar da ta zo, annabi yake cewa, law qultuha la wajabat wa lam tastati'u an ta'malu biha. Tambayar wannan sahabi da annabi ya ce, da na ce eh, to da Allah ya wajabta, sannan ba za ku iya tsayuwa da aikin haji a kowace shekara ba. Alhajju marra, faman zada fatatawwu'un. Hajji sau ɗaya ne, wanda ya ƙara fiye da ɗaya to wannan nafila ne. Hadisin yana hadisin Abdullah bin Abbas, wannan riwayar tana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1721. To don haka in ka dubi wannan ayar ta mana ishara ga haka, ga kuma hadisai da aka samu ingantattu daga manzon Allah. Shi yasa al-Imam Nawawi da yake sharhi, wannan ya zo a sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 9, shafin 463, ya ce ajma'atul ummatu ala anna al-hajja la yajibu fil umuri illa marra wahida bi asli shar'i. Duk malaman sunna gaba ɗaya babu wani malami da ya ce hajji farilla ne fiye da sau ɗaya. Duk malaman sunna. Me dalili? Ya ce bi asli shar'i, ai abin da Alƙur'ani ya nuna kenan, Kuma abin da hadisan manzon Allah ma suka nuna kenan. Amma hajjin yana iya zama wajibi a kanka ta wace hanya? Yace qad yajibu ziyadatan bin nazari, ga wanda ya bakance, ga wanda ya ma Allah alwashi, Allah idan ka biya min buƙata zan je aikin hajji bana. To ko da ka taɓa zuwa aikin hajji, wannan hajjin banan ya zama dole idan dai Allah ya biya maka buƙata, saboda ka yi ma Allah alkawari. To ta inda hajji yake iya zama farilla akan mutum fiye da sau ɗaya shine ta hanyar da mutum ya yi ma kansa alkawari ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga mun samu abubuwa guda uku a cikin ayan nan ko? To sai abu na huɗu kuma bai kawo shi ba, bai kawo ƙarshen ayan ba. Amma ya kamata ka karanta ayan har ƙarshen ta. Walillahi alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Me Allah ya ce? Wa man kafara fa inna Allah ganiyun anil alamin. Wannan shine abu na huɗu wanda ya zo a cikin wannan aya. Allah ya ce wanda ya kafurce to fa Allah mawadaci ne game da talikai. Wannan shine ƙarshen maganan Allah. Allah ya wajabta hajji akan mutane, duk wato wanda hanya ta sawwaka gare shi. To sai Allah ya ce wanda ya kafurce to Allah mawadaci ne game da talikai. Akan haka aka samu fahimta daban-daban har guda uku game da wannan magana ta Allah. Ka duba yadda Allah ya ƙarasa ayan, ka dubi yadda ayan ta ɗauko farkonta zuwa ƙarshenta. Lillahi alan nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila wa man kafara. Saboda haka akwai abin tsoro. Fahimta guda uku ne. Na ɗaya, abin da Allah yake nufi da wa man kafara, wanda ya kafurce, wato shine man jahada faridatal hajji, idan mutum ya musanta cewa hajji farilla ne. Idan mutum ya musanta kan ittifaqan ya zama kafiri, tunda Allah ya wajabta shi ko? Faqad kafara wallahu ganiyun anhu. Allah mawadaci ne, ko baka je hajji ba za ka amfani Allah da komi ba, wanda ya je hajjin ma ba zai amfani Allah da komi ba. To wannan ita ce fahimtar Abdullah bin Abbas, al-Imam Mujahid wa ghayr wahid. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir zaka gani, in ka dubi tafsirin Ibn Kasir, domin yana daga fahimtar hatta tabi'ai kamar Ikrima, kamar al-Imam Mujahid, wanda almajiran Abdullah bin Mas'ud ne, min annahuma qala, wato asali abin da ya faru, Allah ya saukar da wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya nemi yabi wani addini sabanin Islam ba za a karɓa mishi ba. To ka san a garin Madina akwai Yahudawa. Allah ya saukar da wannan aya, man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya bi wani addini in dai ba Islam ba ne, Allah ba zai karɓa ba, yana aikin banza ne, saboda Allah bai shar'anta shi ba. Idan da can Allah ya turo annabi akai, to zuwan annabi Muhammad ya soke duk wata shari'a. Kaga kenan idan da can kana bin addinin annabi Isa alaihi salam haka ne, to amma da Allah ya aiko annabi Muhammad magana ta ƙare, duk wata shari'a ta daina aiki. To da Allah ya saukar da wannan, da yake akwai Yahudawa a garin Madina, sai suka ce fananu muslimuna, ai ana cewa man yabtagi gairal Islami, in dai wani musulunci mutum ya bi, to ai mu ma muna bin musulunci ne, wato mu ma musulmai ne, bi ma'ana masu miƙa wuya ga hukuncin Allah. Ko da yake wannan hukuncin bai taho ta hanyar Annabi Muhammad ba, amma ya taho ta hanyar Annabi Musa. Kaga kenan sun miƙa wuya ga Allah. Shine sai Annabi ya ce to tunda kun yarda da wannan, fa inna Allah farada alal muslimina hajjal baiti, Allah ya farlanta wa musulmai su je aikin hajji, man istata ilaihi sabila. Kaga kenan hadda ku, kuma sai ku je haji. Suka ce a'a, lam yuktab alaina, wannan dai ba a rubuta mana shi ba. Suka ce ba a rubuta mana shi ba, wa abau an yahujju, don haka ba za su yi hajji ba. To shine sai Allah ya ce wa man kafara fa inna Allah ganiyun anil alamin. Wannan zaka gani ta bayanin Diya'ul Maqdisi a littafinsa Al-Ahadithul Mukhtara ya kawo wannan labari wanda aka samu daga tabi'ai suke bayani game da sababin saukar ita wannan aya. To kaga fahimta ta farko, cewar Allah wa man kafara, wanda ya kafirce, fa inna Allah ganiyun anil alamin, Allah mawadaci ne game da talikai. Me ake nufi? Wanda ya kafirce ma wajibcinta. Idan aka ce hajji farilla ne sai ce a ba farilla ba ne, to ya zama kafiri. Allah ya kare mu. To fahimta ta biyu fa, innal murada bi qawlihi man kafara, wanda ya kafurta, me ake nufi? Ana nufin mutumin da yake da hali, yana da hali, domin in ka lura da abin da Allah ya faɗa, manistata'a ilaihi sabila, wanda hanya ta sawwaka gare shi, sai zama kai ɗin Allah ya sawwaƙe maka hanyar, amma sai ka ƙi zuwa. To shine Allah yake tsananta magana akan mutumin wanda shi ake ce ma at-taglizul baligh fi zajri, tsanantawa wanda babu tsawatar wanda yafi ƙarfin da yafi wannan an tarkil hajji ma al-istita'a. Tsawatarwa ne Allah yake mu mutumin da yake da hali bai je hajji ba, amma ba wai yayi ridda ba ne. Wato kalmar ya kafurta, kalmar ba ta nuna ya fita daga musulunci, amma haƙiƙa ana tsawatar mar, ana gwada masa cewa aikin da ya yi nan babu aikin da ke gaba da shi banda ridda. Mutumin da Allah ya hore ma kaki zuwa, to sai Allah ya tsananta magana a kan shi. Wato wannan da ke da wannan fahimta sai suka ba da hujja da wani hadisi. Akwai sahabin annabi da ake kiransa al-Miqdad bin al-Aswad al-Kindi, yana daga cikin waɗanda suka fara musulunta, Allah ya ƙara masa yarda. Wato wata rana yake ba da labari, yana daga cikin waɗanda sun halarci yaƙin Badar da duk wani yaƙi da annabi Muhammad ya samu zuwa sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce ma annabi, ya Rasulallah, inni laqitu kafiran, na gamu da wani kafiri a yaƙi, muna cikin jihadi, fa daraba yadi bisaifi, ya ɗauki takobi sai ya filla hannuna, fa qata'aha, ya yanke hannun gaba ɗaya ya tsinke. Summa ladha minni bi shajara, duk da haka da ƙarfin hali na bishi, yana gudu sai ya tafi ga wata bishiya. Waƙala, na iso gare shi, sai ya ce min aslamtu lillah, na musulunta ga Allah. To kai kuma an riga an filla hannunka. Yana tambayar manzon Allah, sai ya ce a qutuluhu ba'ada an qalaha, ya rasulullah, ya kamata in kashe shi bayan ya faɗi wannan kalma? Sai manzon Allah ya ce la taqtuluhu, kar ka kashe shi. Sai ce kai, mai yawa ko baka fahimta ba ne ya rasulullah? Fa innahu taraha ihda yadayya, ya rasulullah, ɗaya daga cikin hannuna fa ya fille, babu hannun gaba ɗaya, ya jefar da shi, ya riga ya cire min hannu. Sun maƙala zalika, sai da ya filla hannuna sannan sai ya kalmar shahada ba da an qata'aha. Aqtuluhu, shin in kashe shi tunda na samu dama yanzu? Qala, sai manzo Allah ya ce la taqtuluhu, kar ka kashe shi. To da yake yana gani kamar annabi bai fahimta ba ne, shine sai manzo Allah ya mar bayani. Fa in qataltahu, in ka kashe shi bayan ya faɗi wannan aslamtu lillah, kaga bai ce ma ashhadu an la ilaha illallah, a'a ya ce aslamtu lillah. Idan ka kashe shi bayan ya faɗi wannan, fa innahu bi manzilatika qabla an taqtulahu. To abin da ya faru shine kai ka koma matsayinsa kafin ka kashe shi. Fa innahu bi manzilatika qabla an taqtulahu, shi ya dawo matsayinka kafin ka kashe shi, wa anta bi manzilatihi, sannan kai ka koma matsayinsa qabla an yaqula kalimat, kafin ya faɗi wannan kalma allati qala. Ka ji abin da annabi ya gaya mar, tunda ya ce aslamtu lillah sai ka kashe shi, to shi ya dawo matsayinka kafin ka kashe shi. Ai matsayinka musulmi ne ko? To.
To sai annabi ya ce kai kuma ka koma matsayinsa kafin ya faɗi kalman. Kaga dai annabi bai ce ka yi ridda ba, sai annabi ya ce amma kai ka koma matsayinsa kafin ya faɗi kalman. To a nan dan mutum ya kashe kafiri ya yi ridda, wato annabi ya faɗi wannan ne saboda ya nuna tsananin hukuncin Allah akan mutumin da zai kashe wanda ya furta kalmar shahada. Allah ya tsare mana hannuwa. Hadisin yana Sahih Bukhari na kitabu diyati, babu qaulillahi ta'ala wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, saboda nuna maka tsanani game da kisan musulmi, ka zubar da jinin musulmi wanda yake furta kalmar shahada ba ƙaramin musiba ba ne. Shine hadisi na 6472, kuma yana Sahihu Muslim, babu tahrimi qatlil kafiri ba'da an qala la ilaha illallah, hadisi na 95. Kaga mun samu fahimta ta biyu. Allah ya ce wa man kafara fa inna Allah ganiyun anil alamin, wanda ya kafurta. To sai malaman nan suka ce abin da Allah yake faɗa ba wai ridda ba ne, amma ana tsananta kalma akan mutumin da yana da halin ya je haji bai je haji ba. To kaga fahimta biyu ɗin nan duka dai ba a ce mutum ya yi ridda ba. Na farko wanda akwai fahimtar Abdullahi bin Abbas a kai, mutum ba zai kafurta ba sai ya ce hajji ba dole ba ne. Idan ya ce hajji ba dole ba ne to ya kafurta, amma in bai faɗa ba, ba kafiri ba ne don bai je ba. Na biyu fa, mutumin da ke da hali ya ƙi zuwa aikin hajji da gangan, to shine Allah ya kira shi da ya kafurta, amma kafurcin ba wai na asali ba, ana tsawatarwa ne a kansa. Sai fahimta ta ƙarshe, hamlul ayati ala zahiriha. To wannan fahimtar malaman sunna, yanda Allah ya faɗa hakan ne, yanda Allah ya faɗa hakan ne. Don haka me ake nufi? Mallam ya hujja ma'al istita'a, duk wanda ya ƙi zuwa hajji alhali yana da hali, me zahirin ayan? Faqad kafara, wannan mutumin kafiri ne. Nasallallahu salamata wal afiya. Don haka yasa al-Imam al-Baihaqi ya kawo mana wani hadisi a ƙarshen babin nan, za mu iso gare shi, wanda annabi yake cewa man malaka zadan wa rahila, man malaka zadan wa rahila wa lam yahujja bait Allah fala yadurruhu an mata yahudiyan aw nasraniyan. Wato wannan za mu kawo ga hadisin, shi yasa al-Imam al-Baihaqi ya kawo hadisin a ƙarshen babin, wato yana nuna maka fahimta na kenan, shi yasa ya kawo wannan hadisin duk da cewar hadisin yana da rauni. Idan mutum yana da hali ya ƙi zuwa aikin hajji, zahirin ayan nan yana nuna kafiri ne. Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa al'amarin yana da girma, duk mutumin da Allah ya hore mar ya kamata ya yi ƙoƙari ya ga cewar ya sauke wannan farilla. To sai mu je dalili na biyu. Ya kawo mana hujja ta farko, aya ta 97 ta suratu Ali Imran. To sai dalili na biyu game da aikin hajji, alaƙar aikin hajji ga imani. Wannan ita ce aya ta 27 ta suratul hajji. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa azzin fin nasi bil hajji, kai sanarwa game da aikin hajji ga mutane. Ya tuka rijalan, mutane za su zo a ƙasa. Rijalan ana nufin akan sawaye, akan sawayensu, ba wai ana nufin maza ba. Wato za su taho akan ƙafafunsu. Kasan mutanen da a ƙasa ma suna tafiya aikin hajji, ba kamar mu yanzu wanda in ka shiga jirgin sama awa 4-5 ka sauka, wani sai ya shekara 10 bai isa maka ba. Mutanen da, Allah ya musu rahama. Saboda haka Allah ya ce in kai sanarwa ya tuka rijalan, akwai masu zuwa gare ka akan kafafunsu. Kaga Allah ya fara yabon su kenan kafin wanda zai zo hajji akan abin hawa. Wasu za su zo akan kafafunsu, wa ala kulli damirin, sannan kuma za a samu waɗanda za su zo akan duk wata dabba, wato duk wata dabba kamar raƙumi da sauransu.
Ya atina min kulli fajjin, zaka ga mutane na zuwa daga kowane kwari a miƙin mai zurfi. Kaga Allah ya tabbatar kenan aikin hajji zaka ga mutane daga sassan duniya daban-daban. Babu inda zaka ga mahaɗa ta mutane a duniya gaba ɗaya sai ka je aikin hajji. Wallahi babu wani taro da 'yan adam suke a duniya wanda yake haɗa mutane daga sassan duniya gaba ɗaya in ban da aikin hajji. Duk bature ya yi ƙoƙarin ya shirya irin su ƙwallon ƙafa na duniya irin su, ai ba kowa ke zuwa ba. Amma hajji in ka tafi za ka ga mutumin da baka taɓa ganin irinsa ba. Wallahi lazim za ka ga mutane daban-daban waɗanda suka zo aikin hajji. Don akwai shekarar da bayan an sauko Arfa na zo na yi ɗawafi, sai zama zan koma da yamma na shiga motar wasu mutanen Rasha. Sun ganni a gefen hanya suka tsaya, suka ɗauke ni, suna yaran su ni ban ji. Ba na ji, ashe magana suke a kaina. To sai malamin cikinsu da yake yana jin larabci, sai ya min larabci ya ce, ɗan uwa daga ina kake? Na ce daga Najeriya. Wai suna tattaunawa, ina ne Najeriya ma take a duniya? Don Allah ka ji fa. Najeriya ma ba su san inda take ba a duniya. Sai wani ya ce, ah, ai akwai wani sashi mutanen Rasha ne can gabacin duniya, makura, wasu na da wani yanki mai suna kamar haka, muna ta hira har muka iso Mina. To wannan ke nuna maka za ka haɗu da mutane waɗanda baka taɓa gani ba. Haka Allah ya faɗa, ya atina min kulli fajjin amiqin, daga kowane kwari mai zurfi za ka ga mutane suna zuwa Makka. Saboda me? Saboda imani da Allah, saboda son hukuncin Allah, saboda fatan su samu tsira a duniya da kiyama. To ba shakka wannan ayat tana cikin dalilai waɗanda suke nuna alaƙar aikin hajji da imani. To idan ka dubi wannan ayan, Allah ya yi umarni azzin fin nasi, ka sanar wa mutane. To shin Annabi Muhammad ne ake nufin ya sanar? Abin da ya tabbata asali riwayoyi da aka samu, al-Imam Tabari ya kawo su, zaka ga riwayoyi kamar guda biyar da aka rawaito daga Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas, tabi'ai waɗanda suka rawaito labarinsa daban-daban, zaka gani labarin kashi biyar wanda al-Imam Tabari duk ya kawo su. Abdullah bin Abbas ya ce, lamma faraga Ibrahimu min bina'il baiti, lokacin da Annabi Ibrahim ya gama gina Ka'aba, ƙila lahu, sai Allah ya ce mar azzin fin nasi bil hajji, ka sanarwa mutane game da aikin hajji. Kuma gashi a duk wurin babu kowa, duwatsu ne, daji ne, ba kowa. Shine sai Annabi Ibrahim ya ce, ya Rabbi, wa ma yablugu sauti, mutane dai da ke kusa nan ba za su iya jina, amma na nesa ya za a yi su ji muryata in ma na kira? Kala sai Allah ya ce, azzin, kai dai ka kira, wa alayyal balagu, ni zan isar. Kala sai ya ce, fanada Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya yi kira, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kutiba alaikumul hajju, an wajabta muku aikin hajji, ilal baitul atiq, zuwa ga ɗakin Ka'aba. Annabi Ibrahim yana faɗin haka. Abdullahi bin Abbas ya ce, fasami'ahu man baina sama'i wal ardi, duk duniya, duk halittan da take tsakanin sama da ƙasa sai da ta ji muryan Annabi Ibrahim. Shine sai Abdullahi bin Abbas ya ce, a'a, afala tarawna nasa, yanzu ba ku ganin mutane yaji'una min aqsal ardi yulabbun, ba ku ganin mutane suna zuwa daga makuran duniya, kuma suna zuwa suna talbiya, labbaika Allahumma labbaika. Kaga wasu daga gabas, wasu daga yamma, wasu daga kudu, wasu daga arewa. To Ibn Hajar ya kawo wannan riwayar ta Abdullah bin Abbas a littafin Fathul Bari a mujallar na 3 shafin 478, ya ce isnaduhu qawi, ya tabbatar ba shakka Abdullah bin Abbas ya faɗi wannan.
Kaga kenan wannan umarnin da Allah yake a wannan ayar ba ga Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ba ne, yana umarni ne ga wa? Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan akwai riwaya ta biyu, ita ma dai ta Abdullah bin Abbas, ta zo ta hanyar Sa'id ibn Jubairin, wani tabi'i. Yace lamma bana Ibrahimul baita, Abdullah bin Abbas ya ce lokacin da Annabi Ibrahim ya gama ginin Ka'aba, auhallahu ilaihi, sai Allah ya mar wahayi. Allah sai ya masa wahayi. Ma wancan riwayar kaji aka ce ƙila lahu. Allah ya ma Annabi Ibrahim wahayi an azzin fin nasi bil hajji, ka sanar da mutane game da aikin hajji. Ƙala ya ce, faƙala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce, ala inna rabbakum qad ittakhadha baita, ku sani ya ku duniya, Allah mahalicinku ya riki wani ɗaki, wannan ɗakin wa amarakum an tahujjuhu, ya yi muku umarni ku dinga zuwa aikin hajji a gurin. Wannan shine umarnin Annabi Ibrahim. Kaga kalmar ta bambanta da wancan. Shine sai Abdullah bin Abbas ya ce fastajaba lahu man sami'ahu, duk wanda ya ji maganar Annabi Ibrahim ya amsa, min shay'in, ko menene, min hajarin da dutse, wa shajarin da itace, wa akamatin da tsauni, au turabin ko ƙasa, au shay'in ko menene. Lokacin da Annabi Ibrahim ya gama kiran, sai kawai Annabi Ibrahim ya ji ana cewa labbaika Allahumma labbaika, muna amsa maka ya Allah, muna amsa maka, da duwatsu da itatuwa, duk wata halitta ta duniya. Annabi Ibrahim sai ya ji Allah yana faɗa. Wannan riwayar ita ma al-Imam al-Hakim ya inganta ta, tana al-Mustadrak, hadisi na 474. Da sannan wannan riwaya ta biyu kenan. Riwaya ta uku kuma ta zo ta hanyar al-Imam Mujahid. Dan Abdullah bin Abbas yana da almajirai daban-daban. Wancan riwaya ta Sa'id ibn Jubair, wannan kuma al-Imam Mujahid, shi ma almajirin Abdullah bin Abbas ne. Annabi Abdullah bin Abbas ya ce Annabi Ibrahim, qama Ibrahimu Khalilullahi alal hajari. Annabi Ibrahim ya tsaya kan dutse, fanada, sai ya yi kira, ya ayyuhan nasu kutiba alaikumul hajju, ya ku mutane an wajabta muku aikin hajji. Fa usmi'u man fi aslabir rijali wa arhamin nisa'i. Abdullahi bin Abbas ya ce kar ka ɗauka wai halittu na duniya a lokacin ne kaɗai suka ji. Duk wani ɗan adam da Allah ya halicci ransa ya ƙaddara zai zo duniya, yana ƙashin bayan mahaifinsa, da ɗan adam da ke mahaifar mahaifiyarsa ba a haife shi ba. Fa'ajabahu man amana man sabaka fi ilmin lahi an yahujja. Duk wani musulmi wanda Allah ya sani ya riga ya rubuta a lauhil mahfuz sai ya yi aikin hajji. Tunda Allah ya rubuta, wannan musulmi zaka ji ya amsa, kuma yana ƙashin bayan mahaifinsa, bai ma shigo mahaifar mahaifiyarsa ba bare a haife shi. Kaga kenan ba wai halittu da suke da rai ba waɗanda ke nan duniya zahiri, duk wani rai wanda Allah ya halitta. Amma ka'idar ita ce idan musulmi ne, idan kuma Allah ya kaddara zai taɓa yin hajji, ai akwai musulmin da Allah bai kaddara zai hajji ba. Wanda Allah bai kaddara zai hajji ba bai amsa ba. Fa usmi man fi aslabir rijali wal arhamin nisa fa ajabahu man amana man sabaqa fi ilmi Allah an yahujja ila yawmil qiyamah. Duk wanda Allah ya rubuta cewa zai samu aikin hajji to ya amsa, ya taba cewa labbaika Allahumma labbaika. Wannan ita ce amsar da kowa yayi. In kaga mutum ya taba zuwa aikin hajji yayi amsa, ya ba da amsa. To amma da yake wancan yana alamu zarri, ana kiransa alamu zarri lokacin da ɗan adam yake wato halitta ta ƙwayan zarra. Kaga ba a riga an zo duniya a nan ba, shi yasa mutum ba zai iya tunawa ba. Amma zahiri duk mutumin da Allah ya kaddara zai hajji ya amsa. Sai da ya ce labbaika Allahumma labbaika. Abdullahi bin Abbas ya ce fa ajabuhu bitalbiya, Amsar da aka yi ma Annabi Ibrahim ba wai mun ji mun yadda ba ne. Duk wanda ya amsa ma Annabi Ibrahim zai ce labbaika Allahumma labbaika fi aslabir rijali wa arhamin nisa. Wa awwalu man ajabahu, sai Abdullah bin Abbas ya ce to kuma a lokacin da Annabi Ibrahim ya yi wannan kiran, mutanen da suka fara amsa mar ahalul Yaman su ne mutanen Yaman. Su ne mutanen Yaman. Manzon Abdullah bin Abbas ya ce falaisa hajjun yahujju min yawmi izin, daga wannan ranan babu wani Alhaji da zai tafi aikin haji ila an taquma sa'a, har zuwa sa'ar ƙarshe na duniya, illa man kana ajaba Ibrahima yawma izin. Babu mai zuwa hajji sai wanda ya amsa ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa ka ji ana cewa ai wani ya amsa kira. Eh, ba shakka haka din ne, dan ya tabbata a hadisin Abdullah bin Abbas. Wanda bai amsa kiran ba, ko da musulmi ne, ba zai samu zuwa ba. To wannan isnadin shi ma dai har yanzu Ibn Hajar ya ce yana da ƙarfi, bi ma'ana hadisin nan ya inganta daga Abdullah bin Abbas. To sai riwaya ta huɗu. Wannan riwayar ita ma har yanzu dai tana daga cikin riwayoyin Sa'id ibn Jubair. Yace lamma faraga Ibrahim bina'il baiti, lokacin da Annabi Ibrahim ya gama ginin Ka'aba, auhallahu ilai, sai Allah ya masa wahayi, an azzin fin nasi bil hajji, ka yi wa mutane sanarwa game da wajibcin aikin hajji. Fa kharaja, sai Annabi Ibrahim ya fita. Kaga kenan ba daidai jikin Ka'aba ba ne, sai da Annabi Ibrahim ya fita daga garin Makka. Fanada fin nasi, sai ya kira ga mutane, ya ayyuhan nasu inna rabbakum qad ittakhadha baitan fahujjuhu. Ya ku mutane, Allah mahaliccinku ya riƙe wani ɗaki, ɗaki ne na ibada, saboda haka ku ziyarci wannan ɗakin. Falam yasma'ahu yawma idhin min insin wala jinnin wala shajar, babu wata halitta da ta ji Annabi Ibrahim a ranan, aljani ne, mutum ne, bishiya ne, wala akamatin wala turabin, tsauni ne, dutse ne, turbaya ce, wala jabalin wala ma'in, hatta kogi, hatta rafuka, wala shay'in, duk wata halittar Allah, illa qala, sai da ta ce labbaika Allahumma labbaika. Sai riwaya ta biyar, hadisin Abu Tufail. Wannan riwaya ta Abu Tufail yake cewa Abdullah bin Abbas ya ce, yake tambayan almajiransa, hal tadri kaifa kanat talbiya? Ko kun san meye asalin labbaika Allahumma labbaika da ake yi in an je haji? Yana tambayan wannan sahabi Abu Tufail, don ƙaramin sahabi ne. Qala sai qultu, sai na ce wa kaifa kanat talbiya, to me asalin labbaika Allahumma labbaika? Qala sai Abdullah bin Abbas ya ce inna Ibrahim lamma umira an yu'azzina fi an-nas bil Hajj, lokacin da Allah ya ma Annabi Ibrahim izini, umarni ya sanar da mutane game da wajibcin aikin haji, khafadat lahu aljibalu ru'usaha. Wato da Annabi Ibrahim zai yi kiran, sai duk wani dutse mai tsawo ya nutse, saboda ya ba mu sautin Annabi Ibrahim damar tafiya nesa. Sai da duk wani dutse ya sauka, wa rufi'atil qura, duk inda alƙarya take sai aka ɗaga ta sama. Duk inda gari zai kafu a duniya sai da aka ɗaga shi sama, duwatsu aka sauke su, dama duwatsun su za su hana sautin tafiya. To sannan ya ce fa'azzana fin nasi, Annabi Ibrahim ya yi wannan sanarwa ga mutane, sai Allah ya isar da sautin nashi duk duniya gaba ɗayanta. To waɗannan riwayoyi da muka karanta za ka gani a littafin al-Musnad na al-Imam Ahmad. Ahmad Shakir yake cewa waɗannan riwayoyin gaba ɗaya suna da kyau, yana mujallar na 4 shafi na 247. Haka nan Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 3 shafin 478. Haka nan al-Imam al-Hakim ya kawo a littafin al-Mustadrak, yana hadisin 3521. Haka in ka dubi bayanin al-Imam Zarqani, sharhi da yayi ma littafin Muwadda, Yana mujallar na farko shafin 361, da kuma Ibn Abdulbarri a Kitabul Istizkar. Waɗannan su ne manyan masana hadisi na zamanin farko. A littafin Ibn Abdulbarri a Kitabul Istizkar, wanda yana mujallar na 11 shafin 88, ya tabbatar da wannan labarin. Ibn Abdulbarri ya ce fasami'ahu ma baina samawati wal ardi, duk wata halittar da take tsakanin sammai da ƙasa ta ji maganar Annabi Ibrahim alaihi salam. Afala tarawna nasa yaji'una min aqtaril ardi yulabbun? Yace abin da za ku lura, idan kamar misali idan kana Jidda, idan jirgi ya sauka, duk alhazan da suka zo wucewa zaka ji suna labbaik Allahumma labbaik, babu canji, wannan kalmar da ita ce duk duniya. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce ai kar ka ɗauka wato ƙasar ku ce kaɗai take talbiya, duk duniya ne, saboda wannan kalmar da ita ce aka amsa ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Akwai riwaya ta Ibn Jurayj an Mujahidin qala qama Ibrahim ala maqamihi. A ina ne Annabi Ibrahim ya tsaya? Za ka ga bambancin riwayoyi. Amma kamar yadda al-Imam Mujahid yake cewa in ka je Ka'aba ai akwai inda ake cewa maqamu Ibrahim. Wannan gurin abin da yasa ake kiransa maqamu Ibrahim, wurin tsayuwar Annabi Ibrahim. A nan ne ya tsaya yayi wannan kira ga duniya, kuma sai da Allah ya bar shata alamar kafafunsa akan dutse. Shi yasa Allah yake cewa fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Sai da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, aya ce ƙarara, in ka tafi zaka gani ga sawun Annabi Ibrahim akan dutse, kamar yadda ka san ka taka laka ya bar alamar kafarka, haka Annabi Ibrahim ya taka dutse kuma wannan dutsen ya yi rami. To wanda ya nuna ma akwai ikon Allah cikin al'amarin, ba wai ikon mutum ba ne. To a daidai maqamu Ibrahim, Annabi Ibrahim ya tsaya, Allah ya ce azzin fin nasi bil hajji, sai ya sanarwan. To duk da cewar inda makamu Ibrahim yake ba a nan yake a yanzu ba, saboda ko zamanin Sayyidina Umar aka fara matsawa da shi daga jikin Ka'aba, wanda a yanzu ma an ƙara matsawa da shi daga asalin inda yake. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, yana cewa abin da Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, nadifin nasi da'iyan lahum ila hajji, ka gaya wa mutane, ka kira mutane, shine azzin fin nasi, ka yi sanarwa ga mutane, ila hadhal baiti, su riƙa zuwa ga wannan ɗaki na Ka'aba, alladhi amarnaka bi bina'ihi, wanda muka yi maka umarni ka gina. Fa dhukira annahu qala, saboda ka Ibn Kasir ya ce yanda labari ya nuna, Annabi Ibrahim ya ce ya rabbi wa kaifa ubligu nasa sauti, ya za a yi muryata ta isa ga mutane, wa sauti la yanfudhuhum, muryata ba za ta iya isa ga kowa ba. Sai aka ce nadi wa alaina balagu, kai dai kai kira, mu za mu isa da wannan murya. Fa qama ala maqamihi, sai Annabi Ibrahim ya tsaya a daidai maqamu Ibrahim. Wakila kuma an ce alal hijri. Hijir shine wurin da kaga an killace an marwa dan katanga. To a wannan wurin tsakanin shi da jikin Ka'aba, a nan ne Annabi Ibrahim ya tsaya. Kaga kenan akwai sabanin fahimta. Wakila ala safa, akwai riwaya da ta zo ma akan dutsen Safa ne Annabi Ibrahim ya tsaya ya kira. Akwai riwaya da ta zo ala Abi Qubaisin, dutsen Abu Qubais, wanda nan ne aka gina manyan gidaje waɗanda ke gefen Ka'aba. Wakala Annabi Ibrahim sai ya ce ya ayyuhan nasu inna rabbakum qad ittakhadha baitan, lalle mahalicinku ya ku mutane ya riki wani ɗaki, fa hujjuhu, dan haka ku je ku ziyarci wannan ɗaki. Fa yuqalu, aka ce innal jibala tawada'at, kamar yadda hadisan nan suka nuna, Ibnu Kasir ya tabbatar, ya ce duwatsu sai da suka kaskanta, suka kaskanta, hatta balaga sautu arja al-ardi, saboda muryar ta isa sassan duniya gaba ɗaya. Wa asma'a man fil arhami wal aslabi, ba kuma duniyar kaɗai ba, yaran da ke mahaifan uwayensu ba amma riga an haife su ba, wannan sautin ya isa gare su, da wanda ma yake ƙashin bayan mahaifinsa. Wa ajabahu kullu shay'in, kuma duk wata halitta ta amsa, min hajarin wa madarin wa shajarin, Kuma abin sha'awa shine, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, har yanzu gwargwadon ɗaga muryarka a lokacin talbiya, gwargwadon ladanka. Haka manzon Allah ya tabbatar. Kuma in ka lura da yake akwai lada mai yawa, zaka ga mutane sun yi watsi da wannan. Mutane suna tafiya tsakanin Madina zuwa Makka, wato daga miƙati zuwa Makka, zaka ga an yi shiru. Alhali abin da ake so shine ɗaga murya. Manzon Allah yake cewa Annabi Musa ya ɗaga murya sai da muryarsa ta dushe. Idan annabin Allah muryarsa za ta dushe wajen talbiya, kai kana ina? Me kake yi? Shine Ibn Kasir ya ce, wa man kataba lahu annahu yahujju ila yawmil qiyamah, duk wanda Allah ya rubuta mai zai yi haji, sai ya amsa labbaika Allahumma labbaika. Saboda ka har yanzu idan kai talbiya, duk abin da ya ji ka sai ya ba da shaida a gare ka a ranar tashin kiyama. Saboda mai dama can sun ba da shaida game da kiran da Annabi Ibrahim alaihi salamu ya yi. Don haka a yanzu ma idan kai irin abin da Annabi Ibrahim ya aikata, waɗannan halittu suna ba da shaida gare ka. Wannan yana daga cikin abubuwan da ake so mutum ya kula da su a lokacin talbiya, ɗaga murya. Mata ne kaɗai ya zamanto an ce kar su ɗaga murya, nan ma idan ba maza ba ne ke gurin. Da yawa malamai suna cewa idan babu mazan, ya kamata a ce su ma sun ɗaga muryoyinsu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.